Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele na 23. Kallon wurin Abdul ya fara yi yana yatsina fuska, jin wani irin amai da ya taso mai sakamakon wani daburtaccen halitta da ya gani a gefensa a kusa da shi. Duk wari yake yi kamar wanda ya watsa kashi a jikinsa. Mutum ne ya ce, "Kai yaro, kar ka fara." Yana magana wasu yawu na fitowa daga bakin shi. Ai kuwa da gudu Abdul ya fito daga gidan. Tsugunnawa ya yi ta kwarara amai kamar zai amayo hanjin cikin shi. Hajja Rahama ce ta fito, ta je ta ciro gorar ruwa ta miƙa mai, sannan ta ce, "Idan ba za ka iya ba to ka yi zamanka a mota, ni zan koma ciki, duk yanda muka yi da shi zan sanar da kai." Ta juya da niyyar komawa ciki. Abdulbasi ya ce, "Hajja, don Allah kar ki kuma yi musu komai, kawai dai ki tambaye shi ina Hanisa take a Delta ɗin, kin ji ko? Zan sanar da mu, in ya so ni zan sa 'yan iskar Suleja su yi mata tsiya. Amma don Allah kar ki kuma mata wani abu. Shi kuwa Ashraf ki rabu da ni, ni na san yadda zan yi da shi." Murmushi ta yi ta ce, "Ok babu ji, kai ma ka sani kanka ne, idan ban yarda da kai ba, ba zan bari ka san sirri na ba, kuma ba zan kawo ka nan ba." Murmushi ya ce, "Kuma fa haka ne Hajiya." Shigowa ta yi ta bar shi a wurin, shi kuwa Alƙur'ani mai girma ya ɗauko ya fara tilawa da muryar shi mai daɗi. Ko da Hajja Rahama ta koma cikin, boka ya ce da ita, "Me yasa kika taho da shi?" Haƙuri ta bashi, nan ta tambaye shi inda Anisa take. Dariya yayi ya gaya mata inda take, sannan ya ce, "Mun kasa sanin ko tana cikin ƙunci ne ko cikin farin ciki, sabida yarinyar taurin kai ne da ita, sannan kuma a tsarkake take, tana yawan yin ibada. Ba kamar ki ba da ke baki damu da yin ibada ba, sai tsantsan hassada da abin da Allah ya ba wa mutane. Kai Hajja Rahama, anya kuwa ƙarshen ki zai yi kyau?" Murmushi ta yi ta ce, "Ai boka, kafin ƙarshen nawa ta zo ai zan tuba, kuma na tabbata kafin ƙarshen nawa ta zo na riga da na cimma burina akan Hajiya Fati." Boka ya ce, "Shegiya Hajja Rahama, wato kina burge ni, ai al'amarinki babu tsoron Allah a cikinsa sam, duniya kawai kika damu da ita amma ba lahira. Kin ce min kina son a salwantar da rayuwar Ashraf. Mun kasa ganin bayan Ashraf, sai dai kuma duk aljanun da muka tura masa sun kasa yi masa komai don yana da tsari babba, don haka ki haƙura kawai." "To boka, na haƙura, sai dai ina so ka jiyar min da hankalin wannan yaron da muka zo tare, ya zama komai na ce ya yi sai ya yi ba tare da ɓata lokaci ba." Dariya boka ya yi ya ce, "An gama, maza ku je ku taho min da shi yanzun nan." Wani irin guguwa ce ta mamaye gurin Abdulbasi da yake zaune a waje sannan cikin mota yana tilawar Alkur'ani. Jin guguwa ya sa shi ɗaga gilas ɗin mota ya ci gaba da tilawar shi abin shi hankali kwance, yana yi yana roƙon Allah tsare mishi Anisa da Ashraf ga dukkan sharrin Hajja Rahama da bokanta, sannan Allah biya musu haƙƙinsu, Allah ya saka musu, Allah ya maidan musu da sharrinsu a kansu. Duk ƙarshen kowace surar da ya karanta sai ya yi addu'a ya shafa. Allahu Akbar, Allah mai jin roƙon bawansa. Boka ya fara ihu yana cewa, "Ki fita ki bar nan, yaron nan na koran mu. Muguwa, dama kin zo ne da niyyar koran mu? Yaron nan ya fi ƙarfinki, ya fi ƙarfinmu, ki fita ki bar nan." Yana magana yana ihu. Ganin haka ya sa Hajja Rahama fita da gudu ta kira Abdul, ya zo ya taimaka ma boka. Ba musu ya fito riƙe da Alkur'ani mai girma. Ko da ya shiga ciki a karo na biyu, sai ganin namomin dajin da suka yi suna fitowa daga wata 'yar ƙararramar bukka suka yo kan bokan da ihu yake ta zubawa yana faɗin, "Ki gaya masa gaskiya, ki gaya masa abin da kike so in mishi, ki roƙi gafararsu, in ba haka ba za ki Bai ƙarasa ba gidan ta fara ci da wuta. Fitowa suka yi suka ja motarsu suka bar wurin. Ita ko Hajja Rahama in banda kuka babu abin da take yi. Abdul kuwa murna yake yana ƙara gode ma Allah da hakan ta faru. Gidanta ya kai ta, fita ta yi da gudu ta shiga gida. Gaskiya ta bashi dariya yayi ta yi, ya ce, "Kaɗan ma kika fara gani, yanzu bokanki ya mutu sauran ki." Ya juya ya fice. Kiran lambar Ashraf yayi yake tambayar shi ya hanya. Ashraf ya ce, "Yanzu nake shiga Warri, har na kira abokina ya zo, yanzu muna tare da shi, shi yake jan ma motar." Abdul ya ce, "Daman na faɗa maka Hanisa za ta samu. Don Allah da gaske kake yi?" Abdul ya ce, "Serious." Nan ya kwashe komai ya gaya ma Ashraf. Hawayen farin ciki Ashraf ya yi ta zubdawa yana roƙon Allah, sannan ya tambayi Abdul ko kafin ya mutu ya sanar musu da inda Hanisa take a Delta. A'a ya ce, sannan ya yi murmushi ya ce, "Yes, dan wawuyar ta koma ciki, na bi bayanta amma ban shiga cikin gidan kuma ba, na ji yana faɗin tana Ogoro." Alhamdulillah, cewar Ashraf yana goge hawayen shi. Ya kalli abokin shi ya ce, "Guy, ina ne a nan Delta?" Murmushi abokin shi ya yi sannan ya ce, "Kar ka damu, zan kai ka gobe." "Allah ya kai mu," Ashraf ya ce. Sallama suka yi da Abdul. Washe gari da safe Ashraf ko karyawa bai tsaya yi ba, suka kama hanyar Agum. Abubakar sunan abokin Ashraf. A nan Warri suna kan hanyar su ya kira Abu Sa'id. Hira suka sha sosai, daga ƙarshe Abu Sa'id yake ce mishi yana fushi da shi jiya bai zo event ɗinsu ba na biki da aka yi. Nan Abubakar ya shiga bashi haƙuri, sannan yake sanar masa cewa gashi nan zuwa. Abu Sa'id ya ce, "To, Allah ya kawo ka lafiya." "Amin," ya ce, sannan ya katse wayan. Kallon Ashraf ya yi wanda shi ma shi ɗin yake kallo da alamar tambaya a fuskar shi. Murmushi ya ce, "Ashraf, wai wa ya gaya maka matarka tana?" Shiru ya yi kamar bai ji komai ba. Ashraf ya bashi labarin sannan ya ce, "Tun da ka kira abokin kan nake jin gabana na mummunan faɗuwa, anya?" Abubakar ya ce, "Wai wannan auren zumunci ne, domin kuwa yarinyar yayar shi nan take riƙonta, ita za ta aurar da ita. Gobe ne ma ɗaurin auren su." Ƙirjin Ashraf ya yi mugun faɗuwa. Addu'a ya fara yi yana roƙon Allah ya kawo mishi ɗauki. Ni ko na ce amin. Abubakar ya ci gaba da faɗin, "Kuma yarinyar ta haɗu wallahi, ga hankali ga ladabi da biyayya. Kai, Umar ya yi dacen matar aure wallahi, don kamilar yarinya ce. Yau za a yi walima amma na manta ne zalla sai gobe. Na mata ne zalla sai gobe idan an taso daga Juma'a za a ɗaura auren. Yau a nan za mu kwana ina gani." Ashraf ya ce, "Sosai ma kuwa, amma kai a tunaninka za ta kai gimbiya ta nutsuwa?" Dariya Abubakar ya yi bai ce komai ba. Ko da suka isa, kai tsaye gidan Hajiya Atika suka nufa, sai dai maƙil yake da jama'a kasancewa ɗan lelen ƙanin nata 'yar autar ɗiyarta na aure, hakan ya sa gidan ya cika tab da mutane. Hanisa tana cikin ɗaki sai jin gabanta na faɗuwa take faman yi tunda ta ga shigowar wata mota da samari biyu suka fito a cikinta, wanda lokacin tana bakin windo ita ta ma ɗauka ko Abu Sa'id ne ya shigo, sai dai ta ga ba ma motar shi ba ce, don tana jin kewar shi tun jiya da misalin ƙarfe 9 rabonta da shi, gashi yanzu ƙarfe 10 bata gan shi ba. Hakan ya sa da ta ji shigowar mota ta yo windo. Jin ƙirjinta na tsananta bugawa ne ya sa ta kuma kallon Ashraf a karo na biyu, sai ta ga kamar ta taɓa ganin fuskar nan, to sai dai ta manta inda ta taɓa ganin fuskar. Ta daɗe tana kan hakan, can dai ta furta, "Ashraf mijina." To fa 'yan uwa, ni ko na ce akwai yaƙi ne babba ba ƙarami, amma mu je zuwa. Hanisa ta fito a sukwane, sai dai ko kafin ta sauko ƙasa su Ashraf sun riga sun shiga ɓangaren Abu Sa'id. Hajiya Atika da sauran matan da suka ga Hanisa ta fito a guje, su ma sai suka bi bayanta, don su a tunaninsu iska ne ya buge ta, sai faman "ku taimaka" suke ta faɗa sannan kuma suna bin. Hanisa kam tana Kaiwa inda ta ga Ashraf, nan ta tsaya tana maida numfashi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashraf mijina, Ashraf mijina, Ashraf mijina." Abinda take ta nanatawa kenan. Hajiya Atika kam sai hawaye take faman yi. Tana tambayar ta ina yake. Hanisa ta nuna mata motar da su Ashraf suka shigo da shi yanzu. Ta buɗe baki kenan don ta kuma yin magana, sai ta ji kanta na mata wani irin juyi, ta fara jin jiri na ɗibar ta. Ai kuwa sai ji suka yi tum, Hanisa ta zube a ƙasa abinka da taron mata, kuma ma gidan biki, kuma amarya. Sai ihu mata suke yi, wasu na salati. Banda Hajiya Atika ta zube a ƙasa sumamma, don ganin Hanisa a ƙasa ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Nan dai aka kwashe su cikin ɗaki da su. Ba a ɗau lokaci ba Hajiya Atika ta farfaɗo, sai Hanisa an yi an yi, amma ina, har yanzu bata farfaɗo ba. Kuka Hajiya Atika take yi, mutane kuwa sai faman haƙuri ake ba. Ganin kukan ba zai fisshe ta ba ya sa ta miƙe ta nufi bayi ta ɗauro alwala ta fito. Nan ta buƙaci kowa ya fita, haka kuwa aka yi. Kowa ya fice ya bar ɗakin banda Inna da family ɗin dakta ɗinsu. Ta yi iya ƙoƙarinta don ganin ta ceto ran Hanisa. Hajiya Atika ta hau sallah, ta yi nafilfilu raka'a biyu, tana idarwa ta ɗauki Alkur'ani mai girma ta fara ƙira'a. Labari har ya isa kunnen Habu Sa'id cewa Hanisa ta mutu. Hanisa ta mutu ko kuma ta suma. Yayi babu shiri shi ma ya sume, da ƙyar ya farfaɗo, sai dai da ka kalle shi zaka gane ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Haka shi ma Alhaji ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Kiran dakta yayi yana faɗin, ko dai gaske ne Hanisar shi ta bar duniya? Dakta ya ce a'a. Hamdala ya yi sannan ya fito domin zuwa duba masoyiyar shi. Ya so ya shigo ya zo ya ga rabin ran shi, amma sai aka ce ya yi haƙuri, ba mutuwa ta yi ba, sumewa ce, kuma insha Allahu za ta farfaɗo, cewar wata matar.